شريك له، محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan da ke nan garin Difa domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 15 ko? 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 15 ga watan uku shekara ta 2025. A jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 26 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Naml. Muna kisar Annabi Sulaiman alaihi salam da kuma irin baiwa da Allah Ta'ala ya mishi, da lokacin da aka zo aka tattara rundunarsa wadda ta kumshi mutane da aljanu da tsuntsaye, ya fara bincike cikin runduna ɓangaren tsuntsaye, sai zama akwai wani tsuntsu sananne da ake kira da suna Hudu-Hudu. Bai gan shi ba, ya ce lalle in har bai zo ba mishi da wata hujja kwakwara, zai azabtar da shi, ko ma in ta kama yanka shi. In ko ba haka ba, in ba azaba ba yankawa, to ya zo da wata hujja ce kwakwara. Shi kuma sai ce da shi: "Ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin." Naga abin da baka gani ba, ya kai Annabi Suleiman, na zo maka da tabbataccen labari daga yankin Saba. Na isko ta mata tana bauta, tana jagoranta su, tana mulkar su, da su da ita duka suna bauta wa rana ba Allah ba. To shine Annabi Suleiman a nan ayoyin da malam zai karanta muna zai jarraba ya tabbatar da cewa Hudu-Hudu gaskiya ya faɗa ko kuma yayi bayani ne kawai dan ya samu ya kwaci kanshi. Shine qala, ya ce: "Sananzur asadaqta am kunta min al-kadhibin."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Annabi Suleiman alayhi salam ya ce ma Hudhudu, qala sananzuru, za mu duba mu gani, a sadakta, gaskiya ka faɗa da kace ka samu wannan labarin, ka je yankin Saba ka isko ta sarauniya tana jagorantar mutane, tana mulkar su, da su da ita suna bautawa rana, am kunta min alkazibin, ko kuma kana daga cikin makareta, bi ma'ana abin da ka faɗi ba gaskiya ba ne. Ya zai ya gane haka? Sai Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa ya ba ma Alhudhud, ya ce je da shi. Idhhab bi kitabi haza, je ka da wannan wasiƙa tawa, saƙo nawa a rubuce, fa alqih ilayhim, ka jefa musu wannan wasiƙa, summa tawalla anhum, sai ka dan juya baya ka dan ka koma gefe, fanzur, kaga ma za yarji'un, me za su rinka tattaunawa tsakankanin su akan wannan kalmar yarji'un, daga kalmar muraja'a, abin da za su rinka tattaunawa tsakanin su, ba wai wace amsa za su baka ba, da abin ya zo musu me suke faɗa. Ga wasiƙan nan. Ya ɗauki wannan wasiƙa ya je ya kai. Malamai suka ba da maganganu kamar haka, cewa a fadata a inda take zama akwai wata ƙofa zuwa sama, wanda in rana ta huto ba sai ta huto waje domin ta bauta mata, daga nan take ganin rana domin ta yi mata bauta. To sai zo ta ga wannan ramin ko wannan huda, sai ya jeho wannan wasiƙar. Wasiƙar tana faɗowa sai ta faɗo akan cinyarta kai tsaye. Za ta ganta ko ba za ta ganta ba? Za ta ganta. Farkon abu da malamai suka faɗa kenan. Wasu malamai suka ce a'a, ai tun da yake summa tawalla anhum, Ka jefa musu wasiƙa ka koma gefe, ya nuna cewa ya shiga cikin fadar, ya shigo ta taga ko fenetar ko wani abu, ya shigo yana yawo, ya zo ya jefa wasiƙa ya koma. Bai zama bakon abu ba a wancan lokacin, saboda har 'yan shekaru da suka wuce baya a cikin wannan al'umma ana ba ma tsuntsu saƙo ya kai, musamman tantabara da sauran tsuntsaye, ana ba su wasiƙa su je su kai. An musu horo ne na musamman suna yi. Kamar yadda ka san har yanzu ɗan adam yana iya kama shaho ko shirwa ko na makamancin haka ya mai horo, kuma ya zamanto yana iya farauta da shi. Akwai masu farautar, me yake suna wannan abu mai gudu mai kama akuya? Barewa. Su yi farautar barewa da ni da shaho. Ta yaya? Zai je tana gudu ya sa fifike ya bige idanta, nan ma ya bige idanta, ya zama ba ta gani, dole ta tsaya. Idan ta tsaya su zo su isko ta. Wani kuma yana da girman da zai zuwa in ya bige ta zai san yadda zai kada ta, amma ɗaukan ta ne baya iya yi har mai abun ya so. Ina ba za mu fahimta. Shine jawarih mukallibina. To shine a nan ya ɗauki wannan wasiƙa ta Annabi Suleiman ya je jefa. Yanda Annabi Suleiman ya ce mai ka koma gefe, ya jefa wasiƙa ya koma gefe. Fa alqihi ilaihim summa tawalla anhum, ka koma gefe. Yanda yau in ka kama mutum wasiƙa zai karanta, ai gefe za ka koma ka ji me zai ci. To irin haka aka ce ma shi hudu hudu yayi, shi ma haka yi. Tana gama karantawa, qalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane na wannan masarauta, ko ya ku fadawa da suke zaune a masarauta, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jefo min wata wasiƙa mai daraja mai kima. Menene ta umsa? Innahu min Sulaimana, saƙo ne daga Annabi Sulaiman. Wa innahu, abin da yake cikin shi, bismillahir rahmanir rahim, an fara shi da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me wasiƙa ta kumsa? Allah ta'alu alayya, kada ku yi mini girman kai, wato ni muslimina, ku zo mini kuna meka wuya ga Allah. Shikenan, takaitacce wasiƙa. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya, kada ku yi mini girman kai, kada ku ja da ni, wato ni musulmi, ba zan zo isku ku zo mini kuna masu meka wuya. Shikenan saƙon. Ai ko a yanzu akwai ma'aikatar da in aka aiko ma wasiƙa ba ka cewa baka gane, in dai ta zo ma cewa za ka biyar da shi, shikenan an wuce wuri. To kai tsaye Annabi Suleiman ya ba da wasiƙa an karanta. Anan ku lura da wani abu ɗaya. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya aka ya fara da sunan shi a madadin bismillah a matsayin shi na annabin Allah? Abun lura ne ko abun lura ba ne? Malamai suka ce saboda abu biyu. Ita a matsayinta na basarakiya tana da labarin Annabi Suleiman cewa mai mulki ne, sarki ne. Duk wasiƙa da ta zo daga wurin babba za a kimanta ta, a mutunta ta, amma Suleiman ne ta sani, bata san ubangijin Suleiman ba. Shi yasa in za ka yi magana da mutum, ka yi magana da shi da wanda ya sani. Ko yayan mutum ne kai, idan kaninka aka sani, in ka zo sai ka yi bayani ka ce kun san wani wani, ya ce to ni yayin shi. Yanzu kai ne babba amma da kwara, domin shi kana aka sani. Ina ba za mu fahimta. To ita ta san Annabi Suleiman a matsayin shi na basarakin da mulkin shi ya shahara a duniya. Ana iya sanin babba, amma kai ƙarami ba a san ka ba. Haka ne? Yanzu a nan gabaki ɗaya kowa zai iya cewa a jihar nan kowa ya san gwamna. Haka ne? Shi ya san ka. In aka ce wani sai ya tambaya wane ne, me aikin ka, a ina kake, ina. To haka Annabi Suleiman shahararre ne, amma ita sarauta ta karamar sarauta ce, shi yasa Annabi Suleiman bai santa ba sai da aka ba shi labari ya sani. Annabi Suleiman ya sa sunan shi ne domin ita mai mulki ce, basarakiya ce, ko sarauniya ake cewa ko sarauniya ce, shi kuma sarki ne. A matsayinta na sarauniya aka ce innahu min Suleiman, daga Suleiman ne, ta san waye Suleiman, amma bismillahir rahmanir rahim bata san Allah bata san Allah. Misali nabi da zai iya ƙara wuto ma hili, ₦5 da ake ba yaro yana zuwa recreation, in ka aje ta da jika 10 kace mishi ya doka, wani zai doka? A waye babba? Jika 10, amma wannan ya sani.
Malamai suka ce shi yasa Annabi Suleiman ya fara da sunan shi, domin shi kin sananne ne a matsayin shi da mai mulki, basarake, amma ita tunda ba musulma bace, bata san Allah ba. Fasara ta farko kenan. Fasara ta biyu, innahu min Suleiman, ai ba a yin wasiƙa a ba da ta haka nan, sai an sa ta a cikin mi envelope, zarf. Abin da yake bayan wasiƙar, innahu min Suleiman, amma abin da ke cikin wasiƙar ana budewa, Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ina ba zan fahimta. Ai duk abdu wasiƙar da zaka yi daga wani zuwa wani, ko daga wani zuwa wani, duk muhimmancin sako da yake cikin wasiƙa, amma abin da ke jiki daga wurin wa zuwa a bayanta, wanda ya aiko ga wanda aka aika ma, saƙon kuma yana ciki. Innahu min Suleiman shine yake bayan envelope. Amma menene yake cikin wasiƙar? Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Shikenan. Jumlar nan guda biyu ita ce saƙon. Wannan sako ne, wasiƙa ce daga Suleiman. Abinda ta kumsa, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ta'alu alayya, kada ku muni girman kai, kada ku muni tirjiya, wato ni musulmin, ku zo muni kuna masu meka wuya, kun sallama al'amarin ku zuwa ga Allah. Shikenan. Yanzu da ta karanta musu wannan wasiƙar, qala, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا، ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك، والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Bayan ta gaya musu wannan wasiƙa, qalat, sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutane na gari, ya ku da kuke zaune a fada, duk abin da za a yi da ku ake yi, shine almala. Aftuni fi amri, ku bani shawara cikin wannan lamarin nawa. Kun sani cewa ma kuntu qati'atan amran, bana yanke hukunci, duk da ni ce sarauniya, hatta tashhaduna, sai kun ba da shawarwarin. Mai yanke hukunci ni ne, amma bana ɗaukan mataki sai na saurare ku. Ma kuntu qati'atan amran, bi ma'ana ita ce ta tabbatar ita take yanke mi hukunci, amma ba a yin hukunci sai hatta tashhadun, sai ta shawarce su, sai sun ba da shawarwarin su. Na farko ita mace ce, su kuma mazaje ne. Na biyu, duk mutumin da zai shawara a cikin al'amari ba da wuya ya nadama. Allah ya bata kaifin hankalin da bata ce ni ce sarauniya na gada a wurin babana ba, ai kuma ku gada ba. A ma kuntu qati'atan amran, nakira, ba wani al'amari da ya shafi mulkin da muke tafiya akai wanda zan yanke hukunci hatta tashhadu, sai kun ba da shawarwarin ku. Me kuke gani? Qalu, sai suka ce, nahnu ulu quwwati, mu ma abota ƙarfi ne, wa ulu basin shadidin, kuma ma abota yaƙi ne, zarata ne, jarumai ne mu a hilin daga. Amma duk da haka, wal amru ilayki, ƙarshen al'amari yana hannunki, abin da kika ce ayi shi za a yi. Dan haka fanzuri ma za ta amuri, duba ki gani me zaki ce ayi shi za mu. Ƙarfi akwai shi, sannan kuma akwai iya yaƙi. Akwai wanda kuma ƙarfa ne amma bai iya yaƙi ba, sai a iya amfani da ƙarfin shi a kada shi. Ya rarumo wani sai ya kauce, sai faɗi ƙasa. Waye kada wani? An yi amfani da ƙarfin shi a kada shi. Ko ƴan kokowa suna ci abin da ake cewa hisgen guzuma, ka taho sai wani ya ja kai ƙasa, an tafi. Wasu na zuwa su mamayi mutane, ko su zo a lokacin da ba a tsammanin su, ko wani abu kamar haka, kai tsammanin suna da yawa, ba su da yawa, kai tsammanin suna da ƙarfi, ba su da ƙarfi. Alharbu khud'a, yaƙi dan yaudara ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fatahu Makka a shekara ta 8 bayan hijira, Bai tunkaro inda 'yan Makka za su gan shi ba sai da dare yayi. Sai ce ma sahabbai kowa ya nemi icce guda biyu ya maida shi fitila. Kana cikin duhu, idan ka ga hutula huɗu, me yake nuna ma? Mutum huɗu. A ɗabi'a mutum ɗaya baya ɗaukan hutula nawa? Biyu, ɗaya ta ishe shi. In ka ga fitila 10, me za ka ce? Mutum 10. To sai annabi ya yi dubara. Mutanen da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su fatahu Makka mutum 10,000 ne. Amma sai annabi ya ce kowa ya hutula biyu. An samu nawa? 20,000. Bayan magariba aka kunna kuma sai aka tunkaro garin. Da suka kalli ta wannan baya yiwa. A samu yadda za a yi kan gari ya waye. Cikin duhun nan aje kawai a sulhunta da su a yi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama yana tahowa suka sa labarin yana zuwa sai suka tsorata. Mutumin da kake tashi kilomita 400 ka kai mishi yaƙi gidan shi baka ci nasara ba, ka ji shi yau ya taho ka. Ai wannan kaɗai ya isa kai tunani me ya taka. Kamar ka ga mutum ne ba yi da jiki, ba tsawo, ba kaza, wanda kana ido kan uku sai an baka haƙuri ka aje su, yazo yana ma take take sai ka ce wannan me ya taka ne? Saboda ka san ba tsayuwar shi ce haka yasa ba da abin da ya taka. Inda hankali kamata ka caje shi kafin ka tunkare shi, haka ne? To Qurayshawa suka ce mutanen da muke iske su har gida mu yaƙe su, yau su ne suka mana takaka da abin da suka taka. Wallahi abin da suka taka akwai shi, shine Allah yayi wa annabi alƙawarin kuna da nasara. To cikin dare kuma ba a bari gari ya waye ba, suka turo mutane a zo a yi sulhu kaza da kaza. Annabi ya ce ba su, mun zo yaƙi ne, mun yi sulhu da ku kun warware, don haka mun zo ne da niyyar yaƙi. Wa'annan fa ƴan uwanka ne, yanzu in ka zo yawan nan naku mutanen da suke maka murje su za ku, kai da kace addinin ka an ce a sada zumunci, yanzu cikin dare in ku shiga za a kashe da mata da yara. Abu Sufyan yake wannan. Ka san wannan ita ce hujjar da galibar mutane suke labiya da ita. An kashe mata da yara, da mata da yara duk murje su za ku yi, ya za a yi? Annabi ya ce to ka je ka gaya musu, man dakhala al-masjid fa huwa amin. Duk wanda ya shiga masallaci ya rufe ya tsira, ba za mu kashe kowa ba. Masallaci ne ya zai ɗauki mutanen Makka bai riwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam dan a kissa da za ku zo ku gani a nan, musulunci koda ya kama gari masu daraja baya kaskantar da su, domin ba fa'ida bace a musulunci, baya daga cikin manufofin musulunci a kaskantar da bayin Allah, so ake su yi daraja don samu matsayi a wurin Allah. Abu Sufyan ba saraki ne, amma annabi sai mai wani abu ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Sai Abu Sufyan yake ji ashe an mutunta shi, gidan shi wani abu ne. Gidan ya cika makil, aka zo aka ce ya Rasulullahi da sauran mutane fa gari. Annabi ya ce to shikenan, man aglaqa alaihi babahu fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan shi ya rufe shi ma ya tsira. Mahallu shahid a nan suka ce nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, mu ma abota ƙarfi ne kuma mun iya yaki, amma duk da haka wal amru ilayki, dokan mataki da yanke hukunci yana wurin ki. Fanzuri ma za ta amure, ki duba ki gani wani umarni zaki. Yaƙin za a yi muna shirye, mun iya shi kuma muna da ƙwarewa kuma muna da ƙarfi. In sulhu ma aka yi ƙarshe dai wal amru ilayki. Qalat, sai ta yi wata hikima, ta gayi wata shimfiɗa da za ta yi kafin ta gayi me take so ta faɗa. Akwai lokacin da kafin ka gaya mutum wani abu yana da buƙatar ka yi mishi muƙaddima, kamar wata shimfiɗa da za ta kwantar mai da hankali ko na makamancin haka. Ka zo za ka ba mutum labarin wani nashi ya rasu, cewa ne garin nan mun yi rashi. Kalmar cewa mun yi rashi yake nuna cewa ba shi kaɗai rashi ba, kai ma kana jin abun a ciwo. Mun yi rashi. Sai dai abin da zai sa kowa ya ɗan ji wannan, kowa da ka gani lokaci ke jira, zai ce gaskiya ne. Mu yi fatan Allah abin da Allah ya jarabe mu da shi Allah ba mu lada, amma rashin da muka yi ya shafi kowa. Sai kai ta tunanin wane ne wa aka rasa. Rashi ne na kowa, rashi ne namu gabaki ɗaya. Allah ya sa wane ya riga mu. Duk wanda kai ma wannan muƙaddimar zai ji ciwo, amma zai zo mai da sauƙi. Amma kana isko shi ce wani ce garin nan ho ba kyau, ashe wani ya rasu. To kuma shine mai gidan shi kace garin ba kyau, yanzu ba dole ya tsammanin komai ya tsaya ba. Amma ka mai bayani cewa Allah ne ba mu wane kuma ya fi mu son shi, Allah ya karɓi kayan shi. To sai ya haƙura, ya san Allah ta'ala zai mai mishi da wannan. To a nan su ma sai suka ce ita matar sai ta yi wata shimfiɗa, me tace da su? Qalat innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha.
Ku sani, tarihi ya nuna mana, innal muluka, lalle sarakuna, iza dakhalu qaryatan, ay iza stawla ala ahli qarya, idan suka ci nasara akan wasu mutane, suka shiga gari da yaƙi da ƙarfi, afsaduha, za su rusa gari, za su yi ɓanna a cikin gari, shine afsaduha. Wa ja'alu a'izzata ahliha, za su sanya manyan mutanen gari, ku kenan da muke hira da ku almala, za su mai da su azilla, su zaman to kaskantattu. Tana faɗin wannan magana, malamai suka ce ƙarshen ayan Allah ne tabbatar da maganar ta. Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna, haka suke yi. Wasu malamai suka ce a kalmar wa kazalika yaf'aluna magana ta ce, amma magana ce tabbatacce, haka tarihi ya tabbatar. Duk wanda ya kama mulki, farko abin da zai dubi waye a sama kololuwa, shi zai riƙe. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan ya dubi na kusa da shi ya riƙe, sauran kowa sai sallama. To a da haka ake, kuma har yanzu haka ake. Innal muluka iza dakhalu qaryatan, masu mulki, sarakuna, al muluk jam'i ne na malik, malik shine sarki. Duk wani basarake da zai shiga gari ya kama garin nan da ƙarfi, ba sulhu aka yi ba, ba yarjejeniya aka yi ba, a ƙarfi ne yasa mutanen garin suka risina. To in suka shigo, afsaduha, banna za su. Waja'alu a'izzata ahliha adilla, za su sanya manyan mutanen gari, a'izza jam'i ne na aziz, masu buwaya, suwa ne wani, manyan mutanen garin za su mai da su kaskantattu, sai sun ci mutuncin duk wani mai daraja, su karya duk abin da bai kamata a karya ba. Wa kazalika yaf'aluna, haka suke yi. Anan me take nufi? In muka yi yaƙi da shi ya ci nasara akan mu, to ba za mu kai labari ba, ɓanna za a yi. Anan sai da ta yi musu wannan muƙaddimar, in aka ci mana garaba akan mu fa, kuma nan ku ne almala, ba za ku kai labari ba, za a kaskantar da masu darajar da Allah ya ba su daraja, za su zamanto ba kowa ba. Kuma wa kazalika yaf'aluna, haka suke yi. Ba a taɓa samun wanda ya ci gari da yaƙi ba kuma ya bar manyan mutane da darajarsu, babu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai haka ba. Da ya kama Makka mai da ya zo sai zo da tawadu. Da aka tabbatar kowa ya shiga gari, Annabi da ya zo zai shiga garin, kan shi ya sadda, sai da ya zamanto goshin shi ya kusa ya taɓa surdin raƙumi, tawadu'an wa i'tirafan bi fadlillah, saboda tawadu da kuma sallama wa falala Allah ce. Wanda ya bar gari shekara 8 a ɓoye, aka sanya raƙumi 100 ga duk wanda ya kamo shi, Allah ya tseratar da shi, aka sa 'yan nema su nemo shi, ba samo shi ba, sai gashi bayan shekara 8 kacal ya kama gari. Kai ka san wannan nasara ce daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama gari a yaki, bai ce duk wanda ya mana kankara za mu shi na itace, za mu taka kaza, za mu yi kaza, duk bai ce ba. Sai sadakan shi haka haka ya shigo gari yana kan raƙumi, sauran sahabbai da takubbansu da mashinsu da wane ne suna kewaye da shi, amma da ya san cewa nasarar awwalan wa akhiran gawa take jagora, amma waye ba da ta? Allah. Shi ko man tawada lillah rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kanshi dan Allah, sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi. Kana babba ana ganin kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka zo gidanku, ka zo wurin wasu dattijawa, ka zo wurin wasu abubuwa, ka zo gidan sirkanka ne da sauransu. Yanda kowa za a shimfiɗa tabarma, kai ma aka shimfiɗa tabarma, zauna, tsaya a kawo kujera a bai komi, zauna. Wallahi kana wuta daga nan sai Allah ya ƙara ma matsayi a wurin shi da kuma bayan Allah. Man tawada lillah, matsayin ka rinka ji Allah ne baka, kuma aro ne. Ba wani matsayi da ɗan adam yake akai wanda ba aro ba. In dai matsayin wani ya taɓa riƙe, yanzu kai ne ka riƙe, kwantar da hankalinka, wataran wani zai riƙe baka nan. Ko ka sabka kana ganin wani akai, ko kuma a'a an rasa ka, kujera tana nan. Shine wani mai hikima ya ce kursiyul mulk law dama li ghayrika ma wasal ilayka. Ya kai wanda Allah ya ba ma dama, ya baka wani matsayi, wasu suna kasan ka, matsayin nan da ya dawwama ga wani da bai kawo gare ka. Tunda har ya kawo gare ka, bai dawwama ga wani ba. Ko a yan shekarun baya ku duba me faru. Ɗauki Iraki kawai, shugaban su ana ji da shi, kowa yana wani inshi, ran da aka kama shi sai da aka bari ana gobe sallah aka yanke mai hukunci cewa za a rataye shi. Kowa ne ku rataye shi da asuba dan a sa musulmi bakin ciki. Ranar da musulmi suke yanka rana zai shigo shi, Annabi ya ce sai musulunci ya shiga bi izzi azizin aw bi zilli zani, da buwaye mai buwaya ko da kaskanci mai kaskanci. Babu wani wuri da za a ce musulunci bai shiga ba, sai dai in bana bai shiga ba, baɗi bai shiga ba, ni ban ga shiga shi ba, kai ma ba gani ba, ɗiyanmu da jikokin mu wata sai sun gani. Addini ne Allah, kuma shi zai ɗauka kayan shi. To yanzu ta gaya musu cewa in aka shigo suka kama garin nan da yaƙi ba za a ci nasara ba. To me shawara me ta yanki? Wa inni mursilatun ilayhi,
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم، فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها، فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة، ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Qalat, bayan ta gama wannan bayani, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kazalika yaf'alu. Sun dai gaya mata cewa wal amru ilayki ko? To me ta yanki? Sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya. Zan aika musu kyauta, kado. Za a ɗauko dukiya mai yawa, zinariya da azurfa, da dawakai, da bayi, da kuyangi kyawawa, da abubuwa dai waɗanda kyautar da aka saba ba sarakuna, to ni zan yi ƙari a kai. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun, zan jira in gani, fanazira ai fa muntazira, zan jira in ga bima yarji'ul mursaluna, wanda na aika su kai saƙon nan wace amsa za su dawo min da ita. In ya amsa, to mun san basarake ne, so ne yake faɗaɗa gwamnatin shi, ba mu da damuwa da shi, za mu ba shi kuɗi mu ci gaba da mulkin mu. In ko bai amsa ba, to ba duniya ya sa a gaba ba, sai dai mu ɗauki wani matakin na daban. Aka ɗauko dukiya mai yawan gaske wanda babu sarakin da zai gani ya ƙi amsa. Ana kaiwa Annabi Suleiman da ya gani, shine Allah ya ce falamma jaa Sulaiman, ai falamma jaa alwafdu Sulaiman, lokacin da wannan tawaga ta zo wurin Annabi Suleiman, qala, sun kawo, sai ce da su da wa'annan wanda suka kawo kyautar, atumiduna ni bimali, yanzu dukiya ce za ku kare ni da ita? Bi mana kun kawo mini dukiya kuna ganin za ku ƙara ni da wani abu. Sai ce ku ji, fama atani Allah, abin da Allah ya bani, khairu mimma atakum, yafi abin da Allah ya baku. Bal antum, ku ne, bi hadiyatikum tafrahuna, kuke tinkahu da irin wa'annan abubuwan. In aka baku kyauta mai yawa kuke ganin wani abu ne. Abinda Allah ya bani yafi abin da Allah ya baku. Ranka daɗe, me mataki? Irje ilai, ku maida musu. Amma ga sako ku gaya musu, ba a rubuce ba. Bayan ku maida musu, ku gaya musu naci falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha. Su ba kyauta suka kawo ba, mu za mu je musu ne da rundunar da ba sa iya huto na huto da ita. Wala nukhrijannahum minha azillatan, za mu hudda su daga garin suna kaskance, wa hum sagiruna, suna wulakantattu. Ta gaya musu ko ba ta gaya musu ba? Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wala nukhrijannahum minha azillatan. Magana ta tazo ko bata zo ba? Ta zo. Shi ba ma azillatan ba ma, sai ce sagiruna, za su zo ga kaskanci ga wulakanci. Ku je ku gaya musu, in muka zo ba za su kai labari. To yanzu waɗanda suka kawo hadiyan nan, ai duk wanda ya kawo kyauta ba har da shi aka ba da ba, kayan ne ya kawo. To ta turo waɗanda za su duba me yanayin wurin. Ai akwai wanda in ya zo wuri ya kalli wuri kawai, in gidanka ne ya kalla, a ba akwai ana turo dillalai su zo su kalli gida, ba su taɓa kwana a cikin su ce zai miliyon kaza, haka ne ko ba yayi ba? To akwai waɗanda shigowarsu cikin me yake suna mamlaka, masarautar, daga inda aka ce nan ne masarautar Annabi Suleiman, daga nan aka fara suna kallo, suna leƙen asiri, suna ganin me aka tanada, wani irin makamai ke da kwai, Wani irin zaratan sojoji ke, menene tattalin arzikin ƙasar, har suka zo fada. Yanzu sun gama ganin cewa dai mamlaka ce mai ƙarfi, masarauta ce mai ƙarfin gaske, sannan kuma suka ji wannan jawabi mai ƙarfi daga wurin wa? Annabi Suleiman. Ƙalƙashin wannan aƙalla akwai matsala guda biyar. Aƙalla matsala nawa? Guda biyar. Za mu ambace su a gurguje. Matsala ta farko, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Ba da kyauta a addinin musulunci asalin shi halal ne. Mu lura, Annabi da kanshi yana cewa tahadu tahabu, ku bai wa junanku kyauta, soyayya za ta ƙaru tsakaninku. Akwai wanda zaka ba kyautar abin da shi ma ya fi ƙarfin shi, amma zai ji daɗi. Ka fi ƙarfin abu, ya fi ƙarfin abu. Haka ne ko ba haka ba ne? Domin wani ramz ne, wani signe ne symbolic. Asali ba wani abu ne, amma yana da tasiri ga mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsa kyauta, yana ba da kyauta, sadaka ce baya amsa kuma baya ci. In ya amsa to ya amsa ne dan musulmai, ba dan shi ba. Kai in ma baka ba da ba, sadaka ita ce zakka, Annabi yana iya sawa a amso da ƙarfi, amma ba gidan shi zaka bai, na za kai baitul mali za kai, domin haƙƙin talakawa ne. Me aikin shugaba? Ya kula da ai haƙƙin talakawa. Tu'khazu min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, haka Annabi ce. A amsa daga mawadatan musulmi a ba talakawan musulmi. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amshi kyauta, daga ciki har da kyauta ta baiwa da aka bashi, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Kyauta ko da wanda ya baka ita ba musulmi ba ne, muddin kyautar bata saba musulunci ba, kana amsa. Misali, mutum ne ba musulmi ba, sai ya kawo maka takalmi, ya tambaye ka takalmi lamba nawa kake sawa, sai ka gaya mishi. Ya te kwanje kasarsu, da ya zo sai zo ma da takalmi. Takalmin nan sai ka duba ka ga ba fatar alade bace, ba fatar kare bace. Ina ba zan fahimta. In ka amsa ba ka yi laifi ba. Ya zo ma da kyautar agogo, ka tabbatar da cewa fatar agogon nan ba ta da matsala, shi kanshi agogon baya da matsala, babu laifi ka amsa. Amma a garinsu akwai wani biri da ake bautawa, to sai mutum ya yi portikile ɗan ƙarami mai hoton wannan biri, irin shi ne ke da kwai. Iya babbar kyauta a can a baka, sai zo baka kyautar biri, sai ka ce mishi mu a daji ma akwai nan ba masu, ba mu yi amfani da shi ba. In ka amsa sai ka ce mai nagode, gaskiya wannan kyautar ina ganin tana da matsayi, tana da daraja wurin. Ce a mu ai wanda kake so kake ba irin wannan. Yace gaskiya ta yi, malar Zeman, mu addinin mu bai ce mu amshi irin wannan ba. Désolé, na ji daɗi ka mutunta ni, saboda mutane da dama ai sun ce ba kowa ka kama ba, kuma a waɗanda suka je ba kowa ya kamo ni ba. Na tabbata kana so na, kana ƙaunata. Na gode, na ji daɗi, kuma wannan ba zan taɓa manta da shi ba, wannan kyautar da ka kamo ni. Sai dai addini na bai ce in riƙe irin wannan ba. Da a ce wani abu ne kamar icce ko wani abu makamancin haka, wannan zan amsa kuma zan ji daɗi. Gaskiya ina godiya. Ka yaba ma abin da ya, amma ka nuna mu cewa addinin ka yana da kima a wurinka. Ba dole ba ne sai ka faɗa da mutum wurin rashin yin amsa wani abu. Na so amshi wannan kyauta da ka kawo min, saboda inda baka so na ba za ka kawo min daga garinku. Yanzu wannan ka hau jirgi da shi, ka riƙe baka ba kowa baka kawo min, lalle ina da matsayi a wurinka. Ina yaba wannan kyautar da ka min, sai dai kamar wannan abu ne ya saba mu addini. Ko zai yiwu in riƙe wannan ɓangaren in baka sauran, saboda abin da ya zo daga wurinka ba na so a ce ya koma ga baki ɗin shi. Ka maida mai ko baka maida mai ba, amma ka amshi wannan abu, ya tabbata ba shi kake kyama ba, ba wannan in ba, a ya saba ma addinin ka, shi yasa baka amsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha amsa kyauta. Ina ba zan fahimta. Mariyatul Qibtiyya wadda ta haifi Ibrahim dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rasu yana da wata 18, shekara 1 da rabi kenan ko. Asali wannan baiwar wani basarake ne a Misra ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautata, kuma Annabi ya amsa. Kenan abin da ake dubawa, asali akwai kyauta, amma duk kyautar da ka san za ta hana ka yin adalci, kada ka amsa a matsayinka na shugaba. Duk kyautar da ka san cewa a wani ina bashi kyauta dan ya bani kyauta, ba laifi ba ne. Ko kuma a mutum ne ya saba baka kyauta, dan ka samu wani matsayi in ya kawo, kaka ki amsa. Zai ga yanzu a ya fi ƙarfin wannan abun ne, ba shi ba ne. Kuma ku lura, mutum zai taso daga ƙauye ya kawo faifai da man shanu, in ka haɗa duk abin da ya kawo bai wuce jika 5 ba, Ya kawo ma, iya abin da zai iya kawo ma kenan. Ka amsa, ka ji daɗi, ka yi murna. Allah zai baka lada kai da ka amsa, kuma shi yayi zumunci, kai ma ka yi zumunci. Amma ina kawo ce wannan a nan kasuwar Difa ma nawa yake wannan, in ta tai sai dai jikokinta su zo, amma ɗiyanta ba za su ƙara zuwa wurinka ba. Wa yanke wannan zumunci? Kai ne. Akwai wanda zai zo ya kawo ma basara ke kwai, me kwai kuma? Amma menene matsayin shi a wurinka har ya kawo ma kyauta? Asalin kyauta ana amsarta, amma idan ta zama kyauta ce wadda kai ka san da wani abu, kuma kowa sani akwai irin wannan kyautar. Kai kan kanka akwai kyautar da zaka yi ba haram ba ne a musulunci, amma in kyautar bata haifar da ɗa mai ido ba sai ka rinka nadama. Haka ne? Bazawara ce da ɗanta, ka ba yaron kyautar jika 50, me zai saya? Shi ya san shinkawa ta tashi ne? Ai masu magana haka ne ko ba haka ba ne? Ka ba da kyauta amma shi ka ba, amma baka ba ta hannu da hannu ba. Sai ka ce wannan asaya mai takalmi, ko babba ba kowa ke sa takalmi jika 50 ba, barin ta na yaro. Kai ka san me kake nufi. Ba laifi ba ne tahadu tahabu, amma in ya zama a matsayinka na mas'ul, responsible na wani wuri wanda kake ganin kyautan nan za ta hana ka kai abin da ya kamata ka kamsa, amma in ka san kyautar ba za ta hana ka ba, ba laifi ba ne. Akwai wanda wallahi in ka kawo mai kyauta, ya kawo ma kyauta baka amsa ba, kana ganin huskar shi zaka yana cikin damuwa, yana ga ka wulaƙanta shi, ka ci mutuncin shi. Sai ka amsa ko da ba zai ma amfani ba. An taba kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, sai ba ma Umar. Kyautar me aka mishi kun sani? Alhariri. Mu a musulunci namiji baya sa alhariri, sai mata. In ka ga namiji ya sa alhariri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thiyabu man la khalaqa la. Tufafi ne in ka ga namiji yana sa shi to yana nuna baya da rabo a gobe kiyama. Da aka wa Annabi sai Annabi ya amsa, sai ba ma Umar. Sai Umar hankalin shi ya tashi, ya ce ya Rasulullah, ko dai ba ni da rabo a lahira? Sai Annabi ya ce na baka ne ba dan ka sa ba. A cikin danginka akwai waɗanda ba musulmi ba, idan su sun sa ba laifi ba ne. Sai ya amsa ya ce na gode ya Rasulullah. Yanzu ya fahimci me Annabi yake nufi. Ka duba mutanen nan yanda suke taka tsantsan gami da matsayinsu na lahira. Shi fa wannan Umar, Annabi ya mai albishi da gidan aljanna. Annabi bai ce na gani ba, da aka je sama da Annabi a shekara ta 10 bayan kahin hijira da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi Isra'i da Miraji da Annabi, Annabi ya ce na shiga aljanna, daga ciki har da gidan Umar na shiga. Shi ku Allah bai taba cewa na ba da ya amsa ba, ko mutumin kirki baya kyauta ya kwaci. Shi yasa duk wanda Allah ya ce radiyallahu anhu to ya wuce wuri. Ba wanda Allah ya ce ya yarda da shi kuma ya dawo ya ce ya hushi da shi, Allah baya haka. To sai dai su sahabbai idan aka ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, sun samu aljanna, yanzu sai su ƙara aiki domin aljanna ta ƙara faɗi kuma ta ƙara tsawo. Kaga inda ni da kai ne muka ji an ce aljanna ba wuta, eh to shikenan. Wani ma daga yayi farilla ga wasu suna nafila ya ce taku ta rage, mu jira muke ta tashi, wai kiyama yake jira tashi. To an ce me zai shiga aljanna? To su sahabbai ba haka ba ne. Duk wanda aka ce ya samu aljanna ƙara ƙoƙari yake dan aljanna ta yi tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gai ya ce a ayan aljanna akwai wanda ke tsinkayar gidan wani kamar yadda kake tsinkayar tauraro a nan duniya. Ba a wuta yake ba fa, ba a hilin kiyama yake ba, shi ma a aljanna yake, amma yana tsinkayar gidan wani kamar yadda kake tsinkayar tauraro a nan duniya. Wani sai ya ce ya Rasulullah, tilka manazilul anbiya, wannan matsayi ne na annabawa, gidan annabawa ne, sai dai annabawa, kana aljanna ka tsinkayi. Annabi ya ce bal rijalun amanu billah wa saddaqul mursalin, gidan wasu mazaje ne waɗanda suka yi imani da Allah da gaske, wa saddaqul mursalin, kuma suka gaskanta manzanni. Akwai wanda Allah ya dubi zuciyar shi ya ce wa Annabi in an wane ya zo ka ce mishi na mishi alƙawarin gida a aljanna. Kai ba wahayi ba, akwai wanda aka turo mala'ika Jibril aka ce ana gaida shi kuma Allah mai gida a aljanna, ita ce Khadija. Mala'ika Jibril ya zo da siffar Dahiyatul Kalbi, sahabin da yake zuwa da siffar shi kenan. Suna hira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana jin muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kawai sai ta zo mishi da wani abu da zai sha, kamar kai ne ka zo a ɗauko ma ruwa ko na makamancin haka. Kafin ta iso sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Khadija nan tana zuwa, tare da ita akwai makayi, kwano ko mu ce duk abin da za a iya zuba wani abu. Yace Allah ya aiko ni in na zo in ce maka inna Allah yuqri'u alaiha salam, Allah yana gaida ta.
Sannan Allah ya ce a mata albishir da wani katafaren gida a aljanna wanda ko hayaniya babu shi a waje. Ba hayaniya a cikin gidan ba, daga waje ma ba a hayaniya kusa da shi, barantana a cikin gidan. Mala'ika aka turo, Allah yana gaida wani. Kai ba gaisuwa ba, a ce wani wanda ake gani shine babba a ƙasar ku ko a jihar ku ko a wani wuri, ya ce mun tayi mun gamu da shi a taro, yana tambaya ina suwa ne. Duk wanda ya tambaya ina da kai, yana nuna ya mutunta ka, bai manta da kai ba. Kana da wata kima ta musamman da har in aka ya ga wani yana tuna ka. To ba magana a ga wani a tura ba ne, mala'ika Jibril muta'in thamma amin, shi kadai yana da fifike 600, inji Annabi Muhammad. In ya daga sama, duk girman jirgi in ya tashi sama iya tsuntsu kake ganin shi, haka ne? To Annabi ya ce mala'ika Jibril in ya tashi ya buɗe fikafikan shi gabaki ɗaya, wa qad saddal ufqa, ya rufe sama baka ganin komai sai shi. To amma in ya zo lokaci sai ya zo da siffa ta mala'ika, amma ba zai buɗe fikafikan shi ba, ya zo da siffar wani mutum ko ya zo da wata siffa ta daban, ya zo da siffar mutumin da ma ba a san shi ba. Kamar cikin arba'una hadisi, arba'una hadis ko atadruna man sa'il, kun san waye tambaya? Da ƙarshe ce innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. To a nan wannan bayar Allah, mas'ala ta farko shine kyauta. Kana iya ba mutum kyauta, kan ana iya baka kyauta. Ina ba zan fahimta, shine kyautar da bai kamata kai ka ba da ba, kyautar da za ka yi amfani da ita wata rana domin ka amshi haƙƙin da ba naka ba. Kyautar da bai kamata kai ka amsa ba shine kyautar da aka baka domin a tauye ma wani haƙƙi ko a ba wani abin da bai cancanta a bashi ba. Amma in ba wannan ba, akwai mutumin da makwabcinka ne ko abokinka ne ko na makamancin haka, kana iya bashi kyauta, yana iya baka kyauta, ba laifi ba ne. Ina ba zan fahimta. Mas'ala ta biyu, mutanen da suka zo, Annabi Suleiman bai amsa ba ne dan ya san wannan, amma wanda ya fi shi daraja shine Annabi Muhammad, shi ma yana amsan kyauta sallallahu alaihi wasallam. Ina ba zan fahimta. Ai manufar su ga ta nan ta faɗa, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'un. Kina kaga ba kyauta bace ta Allah da Annabi. Kuma wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Habasha. Sai Qurayshawa suka tara zinariya da azurfa suka kai ma wani sahabin da bai taba ganin Annabi ba, shine Najashi. Shine mutumin da ya musulunta saboda ya ji labarin Annabi, amma kafin ya ga annabin Allah ya karɓi ran shi. Ya rasu a wani wuri, amma Annabi yana Madina, ya ce ku tashi mu salatul ga'ib. Me salatul ga'ib? Wane ya rasu ko a ruwa ko wuta ta cinye shi, ko ya rasu a ƙasar da ba ƙasar musulmi ba an binne shi, ko kuma a'a wani babban mutum ne ya rasu, misali a ce limamin Ka'aba ko wani babban malami ya rasu, ya halatta a ƙasashen musulmi a yi mai salatul ga'ib ko da ba a nan yake ba. A musulunci ya halatta. Annabi ya fara sunnanta wannan abu. To Najashi da aka yi mai wannan dukiya mai yawa, Qurayshawa suka ce wa'annan mutane sun raba kawunan mu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, nan so suke su yi sansani domin su je su kai mana hari. Muna so ƴan uwanmu ne, ku ba mu su mu je mu riƙe su, ba cutar da su za mu hana su ɓanna ne. Najashi sai adalci, sai ya ce a kirawo su. Da aka kirawo sai Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Aliyu kenan, sai aka ce shi zai magana. Da ya kira su ya ce kun san wannan? Suka ce mun san su. Da kuka zo kun ce mini annabin ku ya turo ku ku zo nan ku yi zaman, domin annabi ku ya ce muku a nan akwai wani sarki wanda la yuzlamu indahu ahad. Amma da Makka ta yi kunci, annabi bai ce musu aje Madina ba, domin babu wurin da yake da matsayi a wurin Allah bayan Makka irin Madina. Amma annabi bai ce su je Madina ba, sai ya ce su je ina? Habasha, Ethiopia yanzu. Domin a lokacin akwai Najashi, bai musulunta ba, amma sarki ne mai adalci. Sai annabi ya ce ku je. Ai musulmi abin da yake nema, duk abin da kaji musulmi yana reclame, baya neman wani abu da ba haƙƙin shi ba, haƙƙin shi a bashi, shine kawai magana. Annabi ya ce ku je, fa inna biha malik la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani basarakin da ba a zalunta kowa a wurin shi. Suka zo suka zauna, ya ce to ku zauna a nan. Yanzu da aka kawo hadiya, ya duba ya ga dukiya mai yawa, sai ya ce to a kirawo su. Ana kirawo Ja'far da ya zo, wa'annan kun san su? Ya ce na san, mun san su. Su waye? Ya ce ‘yan uwanmu ne na jini. Adalci kenan. ‘Yan uwanmu ne na jini, mutanenmu ne na Makka. Kun san me ya kawo su? Suka ce ba mu sani ba. Ya ce to ku maimaita abin da kuka gaya mun cewa suka zo yi garin nan. Wa'annan sun yi gudun hijira ne, sun zo nan dan su yi sansani, su je su yaƙi mutane, su tada fitina a gari, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, sai su kare bayani gaba ki ɗaya kaf. Ya ce to ku Kun ce addinin ku aka zo da shi, menene manzon ku ya zo da shi? Sai Jafar ya ce mun Allah ne ya aiko muna annabi a cikin mu, mun san shi, mun san nasabar shi, mun san dangin shi, mun san gaskiyar shi, mun san amanar shi. Mutum ne wanda zai kama a ɓato ma mai gaskiya mai haƙƙi haƙƙinsa. Mutum ne duk wanda ya san shi ya san shi mutumin kirki. Sai zo muna da sako daga wurin Allah. Me saƙon da ya zo da shi? Yana umartar mu da cika alƙawari, da riƙon amana, da tausayawa na ƙasa da mu, da girmama babba a cikin mu, sannan kuma mu bauta wa Allah da ya halicce mu ba tare da mun haɗa shi da kowa ba. Yace wannan shine sako? Yace eh. Sai yana gama bayani sai ɗaya daga cikin su ya ce ranka daɗe, ku tambaye shi me suke cewa game da Isa dan Maryam. Domin shi Najashi Kirista ne. Kirista kuwa wasu daga cikin su suke suna bautawa Annabi Isa. Amma waɗanda suka samu shi kanshi Nouveau Testament, sabon alƙawari, Injila wadda ba a yake suna jirkita ta ba, sun tabbatar ba inda Annabi Isa ya ce abota mushi. Ai kala biyu ne Injil, tsohon alƙawari da sabon alƙawari, al-Ahdul Qadim da al-Ahdul Jadid, Ancien Testament da Nouveau Testament. To wanda Annabi Isa ya zo da shi, shi ake kira da suna Injila, shine sabon alƙawari. Wanda Annabi Musa ya zo da shi shine ni tsohon alƙawari. A faɗar su fa, in suka haɗu su biyu ne suke zama mi Bible, Alkitabul Muqaddas in ji su. Sai ya ce ku ya ce ranka dai tambayi su me suke faɗi game da Maryam. Sai ya ce abin da muke faɗa game da Maryam da ɗanta, Maryam baiwar Allah ce ta gari, sannan kuma Allah ta'ala ya sa ta samu ɗa ba tare da ɗa namiji ya kusance ta ba, kuma shi ba ɗan Allah ba ne, kuma ba Allah ba ne, manzan Allah ne. An same shi ne ba tare da namiji ya kusanci mace ba, domin a nuna ƙudurar Allah cewa Allah yana iya aikata komai, yana iya kowace halitta ga dama. Sai girgiza kanshi ya ce akwai wani abu da ya zo muku da shi? Sai ce ƙwarai akwai. Ya ce to ku karanta mana mushi, mu dai muna da namu Bible a hannunmu, kuma ya zo da littafi? Ya ce eh akwai. Sai aka ce ku karanta. Ja'far da Abi Talib sai a'uzu yayi bismillah, sai kama karanta suratu Maryam. Wazkur fil kitabi Maryam idh intabazat min aliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki li ahba laki gulaman zakiya qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayy wa linaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Maryam ki bar jayayya, Allah ya riga yanke wannan hukunci kuma sai ya uku. Hankalinta ya tashi. Aniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi alladhi fihi yamta. Wannan ya kamu, ya kamu. A ce basaraki yana kuka hada hawaye a wannan bujira dai mu ji me zai ce. Yana ƙari kuka sai shafi hawayen shi, sai ce in wannan shine abin da ya zo muku da shi, babu abin da ya rabu da abin da Annabi Isa ya zo na asali da shi. Wannan shine. Yace da Allah zai hada ni da shi, ya ce da sai na yi imani da shi. Ina shugaban tawagar na? Yace gani. Yace ku kwashe wannan abu, kyautar da kuka zo, a'a wannan taka ce, ce ku doke na ce. Suka tattara suka tafi. Daga baya ya kirawo shi Jafar, ya ce mai kaje ka gaya wa sauran musulmi ku kwantar da hankalinku, in dai ina mulki ba wanda isa ya taba kwana. Suna jin cewa in dai ina mulki ba wanda isa ya taba kwana. Suka ce to wannan sai dai in sun huta mutare, amma ba nan. Daga baya musulunta. Bawan Allah bai gamu da annabi ba, amma ya musulunta a hannun waɗanda suka musulunta a hannun annabi. Bai samu dama yi hijira ba, bai iske annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma lokacin da ya rasu, mala'ika Jibril Allah ya turo ya gaya wa annabi cewa Najashi ya rasu, amma a inda ya rasu ba a mai sallah ba. Annabi ya huta wajen gari ya tara sahabbai ya ce mu salatul ga'ib, aka yi mai sallah ta wanda baya nan.
Ana nuna min lokaci yayi, sura minti 10. Wannan kissa ba za ta kare ba kenan ita ma a yau, sai dai gobe idan Allah kai mu. Anan ya kamata mu tsaya. Abin da mu faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da mu kuskure, Allah mu sarki ya fi mu. Allahumma amin. Wa alaikum salam.
Akwai wani kamfani da yake ɗaukar leburori yana kai su Saudiya. Yanzu da ya ɗauke su, ya ce ya ɗauke su direbobi. Ya ce ku kai ba aikin hajji sai kun yi shekara 4. Bayan shekara 2 sai suka je suka yi aikin hajji. Ya ce yanzu ya hukunta aikin hajji? Sai wani ya ce wanda yake azumi jini ya fito daga hanci shi ma ya hukunta.
Wannan yake cewa wani kamfani ne yake ɗaukar mutane zuwa Saudiya. Direbobi aka ɗauke su. An yarjejeniya da su idan sun je ba za su yi aikin haji ba sai sun yi shekara 4. To yanzu da suka je, sai a shekara 2 sai suka je suka yi aikin haji. A maganarka, duk da ba su faɗa ba, sun san sun yi sata hanya ne suka je suka yi haji. Haka yake nunawa? Ya hajjin su take? Ta yi. Amma suna da laifin saba alkawari. Ku lura, bambanci shine ba kuɗin mota ko kuɗin jirgi suka ɗauka na haram suka je suka yi ba. Sannan sun yi amfani da wannan daman ne suka je suka yi aikin haji bayan sun riga sun ji. Amma to wani zai ce, menene hukuncin a kai su can a ce sai bayan shekara 4 sun je? Ai an saba wa Allah. Ba saba wa Allah ba, tuƙi aka kai su, ba haji aka kai su ba. Kuma a direbobi suka je, ba alhaji yin haji ne. Ai asali haji bata zama wajibi a kansu ba sai in suna da ikon zuwa. Su kuma ba zuwa suka kai su akai. Ina ba zan fahimta. Amma magana hajjin su tayi tayi, amma kuma sun saba wa alƙawalin da aka yi musu tare, sai su je su nemi gafara a wurin waɗannan, ko kuma in suka ɗora musu ta diya su biya. Tambaya ta biyu, wannan wanda suke da tambayoyi ne online. Tambaya ta biyu, menene hukuncin mutum yana azumi sai jini ya fita a hancin shi, bi ma'ana haɓo kenan ko? Bai kare azumi, sai dai kawai ya iya ƙoƙarin shi ga cewa jinin bai wuce ba. Kai ko da an yi rishin sa jinin ya wuce ba da gangan ba, azumin shi bai kare ba. Ai kamar mutum ne ya buɗe bakin shi yana hamma, kuda ya wuce, wani abu ya shiga ko bai shiga ba? Azumin shi yana nan. Dakta ya ce wai menene? Nama ne ba ƙashi. Mu dai Fulani ba ma gai haka. Yawwa, kuda kuda ne. Yawwa, bismillah. Aha.
Yake tambaya cewa ne su sallar isha'i an gida sai ana yin tarawih, to ba a yake yin tarawih ko yake sai sallah ya kai ta isa.
Ya shiga?
Ya zo ya bi.
Masha Allah. Mutum ne ya zo sallar isha'i sai ya bi liman, ashe shi limamin raka'a huɗu huɗu yake tun yi sallama. Sai ya bi shi. Sai sallah yayi raka'a huɗu ya sallama. Ya zai sallar shi ta yi? Sai dai wani ya ce to ina ta yi ta tsakiya, liman ya doki. Liman yana doki a ƙwarai, liman yana doki ma abubuwa da dama. Zaka isko liman a cikin ruku'i, ka shiga ruku'i, ka samu raka'a ko ba samu ba? Ka yi fatiha? Ina take? Liman ya doka. Bismillah.
Tambayar jiya malam.
Na'am. Na'am.
Sannan saura akan wanda yake in yayi sallar tarawih zai je kiyamun layl, wannan ma yana ba amsa.
Mun ba da amsa wannan magana. In kai tarawih zaka kiyamul layl, muka ce akwai hadisi da yake nuna ya halatta kai raka'a biyu da daddare. In tsawaitawa kake, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan raka'a yafi ko kuma tsayuwa, Annabi ya ce yawan tsayuwa yafi. Wannan ga sallawa sallar mutum shi ɗaya. Annabi ya taba tashi a gidan shi shi ɗaya, a raka'a farko ya karanta Bakara, ina ba zan fahimta, da Nisa'i da Ali Imran. Wani zai ce ya kai kaga Nisa'i da Ali Imran, haka Annabi ya yi su. Annabi sai da ya karanta Bakara, ya kawo Ali Imran, ya kawo Nisa'i, tukun ya kawo Ali Imran, tukun ya yi ruku'i. Sallah shi kadai a gidan shi, amma Annabi bai taba tsayawa ya jagoranci mutane sallah ba ya karanta ko da rabin Bakara ne. Idan za ka yi sallah da mutane tsakaitawa ake, amma in za ka yi sallah kai ɗaya, wannan sai ka iya yanta mai tsawo. Ina ba zan fahimta. Kuma idan kana sallah ne iyalinka a bayanka, Annabi ya ce duk wanda ya tare iyalin shi, matar shi ko ita ta tashe shi, suka yi sallah raka'a biyu, za a rubuta su daga cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirati. Shi ma wannan in kaga za ka yi dogon karatu, ka tuna mace ce a bayanka, walaysa zakaru kal unsa. In kuma kace ba za ta iya ba, ta ga dama ta zauna ta sallame, kaka juya kace ba ta san Allah, a'a, kai ne baka bi yanda Allah ya ce ayi. Na'am, me tambaye ka? Bari in babana sai ka amsa. Na'am.
Masha Allah, za mu samu je kawai wannan.
Wannan yana cewa ya halatta idan mutum zai sallar ƙiyamun laili ya buɗe Ƙur'ani ya karanta?
Ya halatta mutum idan zai kiyamul laili ya buɗe Qur'ani ya karanta, ya halatta. An yi shi a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ummuna Aisha, akwai wani wanda yake zuwa, mata suna taruwa a wani gida domin yin qiyamul laili, sai zaman to yana jagorantar sallah, kuma shi bai haddace ba yana buɗe Qur'ani. Sannan mu sani akwai hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Sunan Nisa'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buɗe karatu ko da ka haddace Qur'ani, wani lokaci ka buɗe kana karantawa, ganin harufan Alqur'ani yana jawo ma bawa yarda Allah. Na ba zan fahimta.
Wannan tambayoyi biyu masu kama da juna, ƙarin bayani akan ajiye azumin mace mai juna biyu ko shayarwa.
Wannan ba wani ƙarin bayani, sai dai cewa abin da muka ce shine mace mai juna biyu ko mai shayarwa ta fara azumi, in ta ga ba ta iyawa ta aji, ta hudda mudu 2 kowane yini. In za ta iya hudda na watan ɗaya ya halatta, in za ta iya hudda sati ɗaya, haka shi ma dattijo mai shekarun da baya iyawa, haka mara lafiyar da likitoci suna tsammanin warki ba zai iya warkewa ba, haka shi ma me yake suna mai shekaru da mai shayarwa wanda ɗanta bai iya cin komi, bai iya shan komi sai nono, in ta yi azumi babu ruwan nonon da zai sha, ita ma wannan ajiya za ta. Wannan mai tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa idan mutum ya tafi Gagamari daga nan garin yana iya ƙasar. Tambaya da za mu yi, Gagamari gari ne ko anguwa ce? A zai iya yi in dai inda ya je sunan shi bulaguro, in dai ba anguwa ba ne kaci. In anguwa ce komi nisan ta ko kilo 70 ce, yanzu a ce Difa ta haɗe da Mai, ina ba zan fahimta. Kamar yanda yanzu a Jimeri da gari ne, amma yanzu mene ne? Wannan bakin ku aka ce. Ina ba zan fahimta. Ba wani abu da yake nuna cewa gari ne a yanzu, saboda ba a kiran shi da sunan mai anguwa, ba a kiran shi da sunan chef de village. Mai anguwa sunan shi, ba mai gari ba ne, mai anguwa. Bambanci akwai mai gari da mai anguwa. Yanzu na Lada ba mai anguwa sunan shi ba, mai gari sunan shi, saboda wurin gari sunan shi. Amma na nan Sabon Kare mai sunan shi? Mai anguwa. In ku garin da ka je anguwa ne, ko inda ka je anguwa ne, komin nisa wurin ba kasaru, amma in ka je gari komin kusa yake zaka iya. Don haka tambayan da za mu, Bulanguri gari ne ko anguwa ne? Gari ne. Kun san yanzu kuma daga nan akwai inda zaka iya zuwa Bulanguri a 'yan mintunan da wasu anguwanni a garin nan ba za ka je su ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Bulanguri ta zama kusa, amma har yanzu gari ne. In ka je kana yin ƙasar. Cewa kana iya ba ci akai dole ba ne, mu riƙe da wannan. Wallahu a'lam. Wannan bisa tambaya ta ƙarshe.
Sunan nakin kunne da aka ce jiya. Nakin kunne.
Wannan da kake magana da nace na jiya, cewa duk wanda ya kawo sunan wannan abun yana da kado. Wani dattijo ya ce mini, Allah gafarta malam, har da mu? Nace a mu matasa nake. Yawa, dattijawa su sun iya kowane yare. Yanzu in zaka je misali ka samu dattijo Barbare a nan, zai iya gaya man suna abu 20 wanda matasan Bare Bari ba su isa gaya ma. Haka ne? Haka za ka samu dattijo Fulatani zai iya gaya ma abubuwan da matasan Fulani ba sa iya gaya ma. Akwai dattijo wallahi da ya gaya mu, ya ce malam hada mu? Nace a baban da mu wari mu muke magana. Dan haka wanda ya ba da amsa, in dai bai girme ni shekaru ba, to matashi ne, zai yana da kado, amma in ya girme ni baya ci. A in tambaya aka ba da amsa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu musulmi gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.